Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Lawisa dai matashiyar budurwa ce da za ta iya girman Umaima da kusan shekaru 2, amma bata yi aure ba har zuwa lokacin saboda Allah bai nufa ba. Wacce take sana'ar sayar da tuwo a cikin kasuwa bisa jagorancin mahaifiyarta 'yar Madina. Gidansu masu ƙaramin ƙarfi ne sosai, gashi kuma mahaifinta da girma ya kama shi kwance ke a gida, babu inda yake iya fita tsawon shekaru 10 kenan. Sai masallaci da shi ma ba kullum ba, wanda hakan ya sa al'ummar gidan nasu suke cikin taskon rayuwa. Kowa nafsi nafsi yake yi na ganin yayi fafutukar neman abin da zai rufa wa kansa asiri. Matan babanta guda biyu ne, idan aka hada da mahaifiyarta ta uku kenan. Mahaifiyarta tun duniya tana kwance masifaffiya ce ta bugawa a jarida, kuma makira da ta iya haɗa tugo fiye da tunanin mai sauraro, wanda abokan zamanta suke matuƙar shan wahalarta, domin kuwa komin zaman lafiyar da suke da mijin nasu, abu guda idan ta aikata shi kenan komai ya wargaje, sai a ɗauki tsawon sati 2 ana fama. Wannan abu ba ƙaramin ci musu tuwo ƙwarya yake ba. Gata da shegen bin malamai kamar ba ta tsoron mutuwa ya zo mata a lokacin take tsaka da aikata shirkarta. Mahaifiyar Lawisa ita ce ƙarshe a cikin matan Malam Sama'ila. Lawisa su biyu mahaifiyarta ta haifa, ita da ƙanwarta Bilkisu. Yaran baban nasu kuwa a jimilla za su kai 20 da 'yan kai. Ita da mahaifiyarta da babu abin da Lawisa ta baro cikin halin 'yar Madina suke haɗuwa su yi girkin abincin da suke sayarwa, inda za ta haɗa ta da almajirai akan baro su tura mata zuwa rumfar da suka kama a cikin kasuwa suka yi mata. Farkon zuwan Lawisa bata san Lawal ba saboda baya sayan abinci a wajenta. Sannan a hankali kuma ta fara lura da shi a wajen, ganin yana sayan abincin wajenta jifa-jifa. A kallon farko da ta yi wa Lawal, ta ji ya tafi da imaninta baki ɗaya, kasancewarsa cikakken namijin da babu abin da ya nema ya rasa, irin tsarin namijin da take burin aura. Ta tuntuɓi mahaifiyarta da zancensa, inda ta bata goyon baya 100% akan ta samu ta shishige masa na ganin ya sake da ita kafin su yi da ƙudurinsu na ganin ta samu shiga. Duk da suna da labarin yana da mata, kuma auren nasu ko shekara bai yi ba a lokacin. A hankali a hankali kuwa take shan matarsa har shakuwa ta shiga tsakaninsu, ya rikide zuwa soyayya mai girma. Manya sun shiga zancen sai da auren ya rage saura kwana 4, Lawal ya bijiro mata da batun a ɗage auren nasu saboda rasuwar mahaifin matarsa. Hankalinta ya tashi ainin, wanda har take ganin ashe Lawal zai iya yarda a ɗage musu auren su da ta ci buri a kai saboda uban matarsa ya mutu. Hakan yana nufin kenan yana tsoron ɓatawa matarsa rai sama da nata, wanda hakan ƙarara yana nuni da cewa ya fi son matarsa a kanta fiye da ita. Gani take rashin son da yake yi wa matarsa ne yasa ya fara kula ta har suka fara soyayya, har ma gashi za su yi aure. Buɗe masa wuta ta yi sosai kamar yadda mahaifiyarta ta bata shawara. Ai kuwa hakan ya yi aiki, domin kuwa lallaɓa ta Lawal ya so mai da nuna mata ba zai taɓa iya rayuwa idan babu ita ba. Ranar da aka yi rakiyar ango kuwa suka ɓarje amarcinsu. Washe gari da safe ya ce mata zai je duba Umaima da yaransa wanda ya kwana da su a cikin ransa, amma da yake makira ce kamar uwarta, sai ta san yadda ta yi kissa da kisisina, fitar ma ta gagare shi har na tsawon kwanaki 3, wanda hakan ya yi daidai da ranar da Umaima ta cika kwanaki 8 a gidansu kenan wajen rasuwar mahaifinta, kuma take kan hanyar ta na komawa gidan mijinta uban ɗanta. Umaima tare suka shiga da jakar kayanta ita da Maimuna bayan direban ya fito mata da su waje. Kamar yadda ta yi tsammani kuwa sun samu Hawwa'u da Zainab zaune a ƙarƙashin bishiya suna hira. Uwar gida sarautar mata, yau kike tafi ashe? Sanda zuwa. Murmushi Umaima da Maimuna suka yi jin sunan da Zainab ta kira ta da shi, wanda suka yi tunanin tsokananta take yi. Eh wallahi umman Khairat, mun same ku lafiya. Umaima ta faɗa a sanda take nemo mukullin buɗe kewayenta a cikin jakar hannunta. Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya muka ji da ƙarin haƙuri kuma. Tare Maimuna da Umaima suka amsa da haƙuri mun gode Allah. To Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Hawwa'u da Zainab suka haɗa baki wajen faɗin hakan. Su Umaima suka ƙara amsawa da amin. A gurinsu ta ajiye Amir suka shiga tare da riƙe jakarta, sai da suka sake jajanta wa junansu tare da baiwa junansu shawarwarin da zai fushe su kafin suka yi sallama. Umaima ta rako ta har bakin ƙofa suna ɗaga wa juna hannu. A lokacin da direban ya ja motarsa suka tafi, Amir ta ɗauka suka shiga kewayenta. A ranta kuwa Ayyanawa take yi dalilin Lawal na ƙin kiranta ko da a waya ne ya ji lafiyarsu tun ranar da aka yi sadakar uku. Makota ne suka soma shigowa yi mata ta'aziyyar da bata ma san wane ne ya faɗa musu ta dawo ba. Hakan yasa aikin share-sharen gidan da take yi ya dakata har sai ta bari kafa ta ɗauke kafin ta ci gaba da aikin ta tsanake. Cikin ranta kuwa kewar mahaifinta ne fal da yake saka ta zubar da hawaye akai-akai ba tare ta yi tsammani ba. Zuwa la'asar ta kammala abin da take yi, gida ya dawo hayyacinsa kalkal. A ranta kuwa mamaki take na abin da ya hana Lawal dawowa gida har zuwa wannan lokacin, duk da cewa bai san ma ta dawo ba. Kicin ɗinsu ta shiga saboda ta nema wa kanta abin da za ta ci saboda yunwar da ya fara kwakularta, saboda Amir akwai shi da tsotso ba kaɗan ba. Suna da shinkafa da taliya sai semo, wanda bayan waɗannan dama babu wani abin da suke ci, sai dai ta sarrafa musu su a abubuwa mabambanta wanda ya sa Lawal yake sake alfahari da ita. Akwai kayan abinci amma babu kayan haɗi. Hakan ya sa ta fitowa daga kicin ɗin tare da sanya hijabinta bayan ta ɗauki ATM ɗinta, ta ɗauki Amir da ya farka daga bacci. Da yake gidan yana kusa da kasuwa ne, kuma dama bankin da take amfani da shi a nan kusa yake, nan ta je ta ciro 20,000 a kuɗin da babanta ya tura mata, ana igobe zai amsa kiran mahaliccinsa. Inda ta tsaya a bakin kasuwar ta sayi dukkan abubuwan da take amfani da su wanda zai mata kwanaki 2. Sannan ta sayi ƙaramar jarkar mai da crate ɗin kwai guda 3 tare da kayan miya mai ɗan dama, ta hau mashin ta dawo gida. Jalof ɗin taliya ta dafa saboda ganin shine mai sauƙin dahuwa. Da zafinsa ta zauna ta ci ta sha ruwa ta yi hamdala, ta yi alwala ta gabatar da sallar magariba. Ba ta tashi a wajen ba sai ta yi sallar isha'i, sannan ta miƙe ta yi musu shimfiɗa a falo ganin akwai nefa. Wanka ta yi wa Amir da ya fara ƙananan rigingimu, ta shirya su cikin pampers, sannan ita ma ta yi wanka ta zo ta yi kwanciyarta ba tare ta kunna komai na wutar ba idan aka ɗauke fanka. Lambar Lawan ta danna wa kira saboda yadda shirinsa ya fara bata ba lafiya ba. Wayar Lawal yana hannunta ne dama a lokacin da ya shiga wanka, tana tura wasu waƙoƙi zuwa wayarta. Kiran farko da ya shigo ta fahimci wacce ta kira saboda sunan Ummu Amir da ya fito, amma sai ta basar ba tare ta ɗauka ba. Duk da yadda ta ji ƙirjinta ya buga da tsananin kishin Umaima, saboda a kalaman Lawal sosai ta fahimci irin son da yake yi mata, duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa. Sai a kira na uku ne kamun ta ɗauka ba tare ta yi magana ba. Sallama aka yi ta amsa da wa alaikum salam a daƙile. Baiwar Allah, dan Allah mai wayar nake nema. Ta ji Umaima ta faɗa cikin sanyin murya, wanda hakan yasa ta tsuke fuska saboda gani ta yi idan ba rainin wayo ba, Umaimar bata san sunanta ba ne, ko kuwa bata san matsayin mata take a wajen Lawal ɗin ba da za ta wani ce mata baiwar Allah mai wayan nake nema. Hakan yasa ta bata amsa da faɗin ya shiga wanka, idan ya fito wa za a ce masa ta kira. Ta yi maganar asalin rainin wayo, sai kuma ta ji an kashe wayar ba tare da an bata amsa ba, wanda hakan yasa ta taɓe baki tare da ci gaba da tura waƙoƙinta. Fitowar Lawal daga wanka ya kalli Lawisa take kwance akan gado tana turi ya ce, na ji kamar kina mun magana ina ban ɗaki. Cike da kissa ta ajiye wayoyin tana miƙewa daga kishingiɗan da take tace, ba da kai nake ba, wata waƙa nake nema shine nake ɗan rerawa. Ta faɗa a sanda take taya shi goge ruwan da ke jikinsa sakamakon wankan da ya fito. Oke, bari na shirya a gaggauce na je na dubo Amir da mamansa, mun kwana biyu ba mu haɗu ba, kar dare yayi. Lawal ya faɗa a lokacin da yake sanya kayansa, duk da yadda yake jin gabansa na faɗuwa da sunan Umaima kawai idan ya tuno, saboda shi karan kansa ya san cewa bai mata adalci ba, kuma ya ci amanar soyayya, tunda har zai iya yin aure ba tare da sanin matarsa ta gida ba, a lokacin da ita kuma take can gidansu wajen rasuwar mahaifinta, kuma duk cikin gari guda suke. Amma suwiti, sai dai mu tafi tare, ni kan ba zan iya zama a gidan nan ni kaɗai ba don tsoro nake ji. Lawisa ta faɗa cike da shagwabar da ya sa Lawal amincewa ba tare da ya shirya ba. Tare suka fito bakin kwalta, zuciyar Lawisa kamar yayi bindiga don bakin ciki da takaici na wannan fitar. A ranta kuwa Allah Allah take yi ta ga wannan Umaimar da mai har ta fita, wanda duk wani abin da Lawan yake yi sunanta baya taɓa bacewa daga bakinsa. Wayar hannun Lawal ne ya fara ƙara, yaron da yake masa tsaron shago ne ya kira shi. Ya zo zai ɗauka aka rejecting, wanda ya sa shi fahimtar flashin yaron ya yi masa, wanda hakan ya sa shi shiga call log domin kiransa. Kawai idanunsa suka sauka akan lambar Umaima da yake nunin ta kira shi mintuna 20 da suka wuce. Kalan Lawisa da hankalinta yake kan wayar ta yayi ce, Umaima ta kira ni har kin yi receiving amma shine baki faɗa min ba, me yasa haka? Yayi mata tambayar yana tsare ta da ido ta hasken farin watan da ya haske ta tare da taimakon wutan solan da ya raba tsakiyar kwalta. A ransa yana addu'ar Allah ya sa Lawisa bata kwaɓa masa ɗanyen aiki ba. A ɗan dururuce Lawisa da kwata-kwata ta manta bata goge kiran da Umaiman ta yi ba ta ce, ayya sweetie, wallahi shaf mantawa na yi ban faɗa maka ba. Ta yi magana tana langwabar da kai cikin fuskar tausayi, wanda Hakan ya sa Lawal mai da masifar da ya so sauke mata, amma duk da haka ya ɗinke fuska sosai ya ce, "Me kika ce mata da kika ɗauka?" A hankali Lawisa ta sha jinin jikinta ganin irin kallon da yake mata, ta ce, "Sallama na yi mata don mu gaisa, amma sai ta fara zagi na, wai uban waye ce na ɗauki wayar mijina. Shine kawai na kashe wayar ba tare na ce mata komai ba, gudun kar na yi mata rashin kunya a matsayinta na matarka ta farko kuma uwa a wajen ɗanka." Ta yi magana tana ƙifƙifta idanuwa tare da tunanin za ta ga Lawal ya ɗau zafi ko kuma ya ce su koma gida, ya ma fasa zuwa dubo Umaimar tunda ta zage ta. Amma sai ta ga akasin haka, domin kuwa gani ta yi fuskar ta ta washe daga ɗaurewar da ya da farko, tare da furta, "Alhamdulillah, tunda baki ce komai ba, bari na kira ta." Wanda hakan ya sa wani malolan bakin ciki ya tsaye mata a makoshi jin abin da ya faɗa, ba tare da ya nuna jin haushinsa akan zagin da ta ce Umaiman ta yi mata ba. To me hakan yake nufi? Shi kuma Lawal sai da yi wa Umaima kira huɗu har ya fara shiga damuwa, sai a kira na biyar ne ta ɗauka, wanda hakan ya sa shi sakin ajiyar zuciya. Ya ma manta inda suke da kuma waye yake tare, ya ce, "Don Allah Umaima, ki yi haƙuri ki yafe min. Na san cewa ni mai babban laifi ne a wurinki, ban kuma kyauta miki ba. Wanka na shiga shine Ummi ta ta ɗauki wayar. Yanzun nan zan hau mashin na zo. Ki fito ƙofar gidan, zaki ji dalilin da yasa ban samu damar zuwa na ganki ba. Ranar sadakar ukun baba." Ummi ta kanwar Lawal ce da take makarantar kwana, wanda Lawal ya zaɓi da ya ambace ta ne a matsayin wacce ta ɗauki wayar tasa, saboda baya son ya faɗa Umaima dukkan wani abu da ya faru har sai ta dawo ɗakin ta su zauna su yi magana ta fahimtar juna. Ya zaɓi ya yi mata ƙarya saboda shi bai san cewa Umaima already ta koma gida tun rana ba. Bai ji ta masa magana ba, har ma yi tunanin ko kiran wayan ya katse ne, sai kuma ya ji abin da Umaiman ta faɗa masa tare da katse wayar, wanda hakan ya sa shi shafa sumar kansa cike da damuwa. Sannan ya kalli Lawisa da ya mamanta da tsayuwarta a wajen, tana kallon sa kamar mai son fahimtar wani abu. Cike da tsananin kunyar ta sako masa na ganin irin kallon da take yi masa sakamakon ƙaryar da ya yanko a gabanta, ya ce, "Mu koma gida, sai da safe zan je na ganta, kin ga dare yayi sosai." Ya ƙare maganar yana juyawa haɗi da gangarawa. Lawisa da ta cika da mamakin dalilin da ya sa Lawal yi wa Umaima ƙarya ba zai ce ita ta ɗauki wayar ba, ta bayansa cikin sanyin jiki. A ranta kuwa gulmar ganin duk yadda ya fita a hayyacinsa take yi, yadda alamun rashin gaskiya ƙarara ya bayyana a tattare da shi. Ita ko Umaima tsawon mintunan da bata san adadinsu ba ta ɗauka cikin fargaba da zurfin tunani na inda Lawal ya tafi har wata mace ta ɗauki wayarsa ta tabbatar mata da cewa wai ya shiga wanka. Ita dai ta san Lawal mijinta ba manemin mata ba ne, kuma ta tabbatar babu ɗaya daga cikin gidajen 'yan uwansa da zai ce ya tafi har ya shiga wanka, tunda dukkaninsu mata ne. Ita yanzu fargabar ta ɗaya, Allah ya sa a ɗan tafiya gida kwana 8 ɗin da ta yi mijinta bai canja hali ba wajen neman mata. Wanda za ta iya dafa Ƙur'ani baya ɗaya daga cikin mazaje masu bin matan layi. Kiran da ya ƙara shigo wayarta ne ya katse mata guntun tunanin da ta lola. Ganin lambar Lawal ya sa ta gagara ɗauka har kiran ya katse. Sai a kira na biyar ne kafin ta samu ƙwarin gwiwar ɗagawa. Ba tare ta yi magana ba, sai da ta gama sauraron abubuwan da ya faɗa tas har za ta katse kiran, saboda haka nan ƙirjinta ya bata ƙarya Lawal ɗin yake yi mata. Domin kuwa ita ta san wacce suka yi magana da ita a taƙaice, muryarta ko kusa ko nesa bai yi kama da muryar Ummita ba. Bugu da ƙari kuma, ina ita Ummita ta tafi tun da gashi ta dawo gidan bata ji wani yayi mata zancen dawowarta ba? Ta ce, "Ka bari da safe ka zo, na riga da na kwanta, ko ka zo ba zan iya fitowa ba." Ta faɗa masa tare da kashe wayar ba tare ta ce masa ta dawo ba, saboda tana son ta ga lokacin da zai dawo gida daga duk inda ya tafi. Karfe 11, 12, ƙarfe 1, 2, amma Lawal bai shigo gida ba, wanda hakan kuwa sosai ya sanya Umaima cikin matsananciyar damuwa, domin kuwa babu matar auren da mijinta zai kai tsawon wannan lokacin bai dawo gida ba, ba tare da wani kwakwaran dalili ba, ta ce hankalinta a kwance yake muddin ta san kanta kuwa. Bacci barawo ne ya nasarar ɗauke ta bayan ta yi sallar asubahi. Can cikin barcinta ne take jiyo muryar Amir da yake ta faman zabga uban kuka kamar ana yankan naman jikinsa, wanda hakan ya sa ta buɗe idanuwanta sai kuma ta rintse saboda hasken rana da ya ratso cikin falon ya ɗauke mata ido. A hankali ta sake buɗe idanuwanta ta sauke a kan Lawal da yake ta faman jijjiga Amir ɗin yana lallashinsa. Amma yaro ya ce bai san wannan karatun ba. Da ɗan kuzarin dole ta tashi zaune, hari da duba agogon wayarta da ya nuna mata ƙarfe 11 har da rabi na safe, wanda hakan ya sa ta ida wartsakewa babu shiri, ta ture mamakinta na ganin Lawal a daidai wannan lokacin. "Sanda zuwa, ina kwana?" Ta furta a lokacin take karɓar Amir daga hannunsa. "Lafiya ƙalau, ya kike, ya kuma ƙarin haƙurinmu? Ashe jiya kika dawo daga gida, shine baki kira ni kin faɗa min ba? Kawai yau ina tafiya muka haɗu da Amina. Allah ya so ko shiga gidan ban yi ba, ta Tabbatar min da dukkaninku kun watse jiya, gaskiya baki kyauta min ba. Lawal ya ƙare maganar cikin ƙarfin hali saboda ganin irin kallon da Umaima take bin sa da shi kamar mai son fahimtar wani abu. Haƙuri, mun gode Allah, batun kuma kira, ai na kira ka jiya da daddare, wata ta ɗauka, ta tabbatar min da cewa ka shiga wanka. Umaima ta yi maganar a kaikaice kuma tana ƙare wa Lawal ɗin kallo saboda ganin yadda ya wani fresh da shi. Fuskarsa na fidda annorin da rabon da ta ga haka a fuskarsa tun watan farko na auren su. Lawal bai samu zarafin yi wa Umaima magana ba, suka ji sallamar Innayo, wacce ta kasance yaya a wajen mahaifinsa Lawal, marigayi Sa'idu Maraya. A gaggauce Umaima da take baiwa Amir nono ta cire shi tare da ajiye shi akan cinyar Lawal, ta kunce gidan sauro haɗi da kudindinin shimfiɗar ta, ta janye zuwa ɗaki tare da janyo ɗakin, inda ma Allah ya taimake ta ta share kuma ta kimtsa gidan sakamakon aikin gyaran da ta yi jiya. Kawai dama shimfiɗar ce, sai kuma ɗan ƙurar TV da fridge da kuma mashigar falon. Cike da girmamawa take gaisawa da Innayo wacce ke zaune akan kujera, ita kuma Umaima ta zauna a gun kafafuwanta. Sai kuma Lawal da yake zaune akan wani kujera, hannunsa riƙe da ɗansa da yake ta faman haɗiyar zuciya sakamakon kukan da ya jima yana yi. Ya muka ji da ƙarin haƙuri ‘yar nan, Allah Ubangiji ya ji kan mahaifinki, ya sa Aljannatul Firdaus ce makomarsa da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Innayo ta yi maganar cike da alhini. Amin ya rabbi Innayo, Allah ya ƙara girma, ya ƙara miki lafiya da kuma tsawon rai mai amfani. Umaima ta faɗa a sanda idanunta ke ƙoƙarin cikowa da ƙwalla, tana jin kamar ta yi kuka, amma sai ta shanye kayanta saboda ta san cewa kukanta babu abin da zai amfani mahaifinta da shi. Sai kuma ta ɗago kanta a hanzarce saboda jin abin da Innayo ke faɗa cike da matsananciyar bugun zuciya. Dama zuwa na yi na yi miki sallama, yau ni zan koma garina na kuma yi miki nasiha a matsayina na uwa a wajen Lawal. Na san ke yarinya ce mai nutsuwa da kuma hankali. Zan yi amfani da wannan damar na yi miki nasiha na kuma baki haƙuri akan abin da wannan shashashan mijin naki ya aikata miki ba tare da kin sani ba, wanda na san duk wata mace da mijinta ya mata abin da ya miki, ko da kuwa kwatankwacinsa ne, zai yi wuya ta iya yafe masa cikin ruwan sanyi. To amma ke kuma Umaima, ina tabbacin akan baki ɗaya daga cikin irin waɗannan matan da ba sa karɓar ƙaddararsu da hannu bibbiyu a duk inda ta zo musu. Kan raina cika ki da surutu, a taƙaice nake son sanar da ke yau kwanaki 5 kenan da aka ɗaura wa mijinki aure, wanda ya zo ya same ni babu jima wannan waya she duk shirye-shiryen auren nan da aka yi bai faɗa miki ba, wanda mu kuma a matsayinmu na iyayensa da 'yan uwansa duk namu tunanin kina da masaniya a kai. Hakan yasa babu wanda ya taɓa tunkarar ki da zancen, ganin cewa ke ma da za a yi wa kishiyar baki tuntuɓe mu da zancen ba. Don haka nake roƙonki ta girma da arziki, don Allah don Annabi, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Ina so ki baiwa masu zuba ido wajen ganin yaya zaki tunda an miki kishiya kunya, ta hanyar nuna musu da akwai da babu kishiyar zaune kike lafiya lau da mijinki, babu abin da ya sauya. Kin ji ko diyar albarka? Inna yau ta ƙare magana tana dafa kafaɗar Umaima cike da lallashi, zuciyarta cike da tausayinta, saboda ta san cewa cin amana dai Lawal ya riga da yayi wa Umaima a zaman auren su, wanda da farko ma bata yi niyyar zuwa lallashin Umaiman ba kamar yadda Lawal din ya je ya roƙe ta ɗazun nan, amma kuma saboda tsoron karkin zuwan nata a matsayinta na babba kuma uwa, abubuwa su zo su lalace ba a yanda aka so ba. Babu komai Innayo, ban kuma ji daɗi da kika bani haƙuri a matsayinki na mahaifiya a wajena ba. Ni na san cewa rayuwa da mutuwa, aure da rabuwar aure, ‘'ya'ya da arziki da komai da yake cikin duniyar nan lokaci ne. Don haka ni wace ce da zan ja da ikon Allah akan abin da ya kasance rubutacce ne daga Allah Subhanahu wata'ala. Wallahi har cikin zuciyata Innayo na karɓi auren Abban Amir da hannu biyu, tunda haka Allah ya kaddara. Da sani na ko babu, na san hakan ba zai sa a fasa wannan auren ba. Don haka nake mai tabbatar miki da cewa insha Allahu ba zan taɓa baki kunya ba. Umaima ta ƙare maganar cikin nutsuwarta, duk da yadda zuciyarta ta yi matuƙar karyewa akan wannan al'amarin. Wai Lawal take fuskantar abubuwa mabambanta akan aurensa da ta yi, ya rasa da mai zai saka mata sai wannan cin amanar. Sosai Innayo ta sa Lawal wanda yake zaune kamar ruwa ya ci shi saboda tsananin kunyar Umaima da ya faɗa, wacce ta ji zuciyarta cike da tsananin tausayinta da kuma ƙaunarta, ta kuma saka shi ya bata haƙuri. Sannan ta tabbatar masa da ya riƙe matarsa da hannu bibbiyu. Idan kuma ya sake ruɗin duniya ya sa ya rabu da ita, to tabbas zai yi matuƙar wahala ya samu wacce za ta yi masa halaccin da Umaima ta yi masa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni in kika guje